To ana ta magana akan shinkafa, na ga ya dace na zo da baku labarin yadda wani ɗan siyasa ya yi wa foundation ɗina alƙawarin buhun shinkafa 50. Da fara na saboda Allah zai bada wannan buhunan shinkafar. Daga baya bijiro min da wasu buƙatu akan na ce a'a, aka yi blocking ɗina, aka ce kuma an fasa bada shinkafa. First of all, ina zaman zamana. Duk wanda ya sani ya sani ba abocin WhatsApp ba ne ba, sai PA ɗin shi ya bada namba ta. Da ya ga ban kula shi ba, sai biyo ta wajen wani wanda na sani fa, sai ce da Allah a bada namba ta. So yake bada tallafi akan foundation, amma yana da kudirin a masa bidiyo. Sai na ce masa ba matsala, in dai har ka kawo buhun shinkafa, ni wallahi zatin da talaka za a taimaka, zan tsaga na saka hotonka ne bidiyo in ce ka bada kaza kaza kaza, na maka addu'a Allah sa alheri, kuma na sa a maka addu'a. Shi ya ce ba abin da yake buƙata ba kenan. Kafin mu ci gaba, kamar da na gaya muku, ina da foundation, kuma wannan shine kusan satin ƙarshe na azumi, kuma ba abin da muke a foundation illa ciyar da mabukata, marayu da kuma almajirai. Idan kana so ga abubuwan da muke, kai searching din Abis Fulani Charity Foundation a Facebook, TikTok ko Instagram, za ga page ya fito ga abubuwan da muke. Kuma har yanzu ƙofa abu da take idan kana so ka tallafa, domin mu da mu kuɗi yana shigowa, da mu muna rabawa mutane. Account number ɗinmu shine 10 26 86 30 79, bankin UBA. Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Bacin mun gama waya da shi ɗan jaridan siyasar, babban mutum ne kuma a Najeriya, na san kun san shi, ba waye ma bai san shi ba. A farko shine dama akwai hoton shi a jikin buhun shinkafar da matsayin shi da kuma kujerar da yake nema. Bacin mun gama waya mun tafi, ashe shi ba abin da yake buƙata ba kenan. Sai PA ɗin shi magana ya ƙara kira na fa ya jaddada min shi ya kasa gaya min, ban sani ba ko kwarjini ya masa ko menene. Na farko, buhunan shinkafar da za a kawo min, bacin da na yi bidiyo na ce shi ya kawo, sai na yi bidiyo biyar a kan shi ina tallata shi, ba kuma tallata shi kaɗai zan yi ba, zan tallata ƙudurin shi a gaban jama'a, sannan kuma in yi endorsing ɗin shi, ce mutane su zaɓe shi. A taƙaice na ce masa gaskiya ba zan iya endorsing ɗinka ba saboda ina son na nisan ta kaina da sabgogin siyasa a yanzu. Idan lokaci da dole sai mun shiga siyasa mun gyara Najeriya, za mu shiga, amma dai a yanzu ban san na cusa kaina. Kun san me ya faru? A ƙarshe aka yi blocking ɗina. Sakataren hadda wani ce wai oga yayi fushi da kai. A taƙaice da abin da ya sa nake kawo muku wannan labarin shine akwai mutanen da suke kyauta azumin Ramadan da zuciya ɗaya da farar zuciya. A ciki akwai 'yan siyasan, akwai kuma wanda ba 'yan siyasa ba ne, 'yan kasuwa suna yin abu tsakani da Allah. Akwai mutanen da ba dan Allah suke abin su ba. Idan sun baka shinkafa ban gishiri in baka manda ake, suna expecting kai musu wani abu. Kuma abin takaicin shine a Najeriya yanzu gwamnatin da aka gina dan talakawa fa, idan kai ba dan siyasa su ba ne ba, ko kuma sun san kai ba za ka zo ka musu campaign ba, wallahi ba su bi ta kanka ba. To dai bana bakku haka, akwai magana da yawa a baki na. In na gaya muku abubuwa da yawa da kuka gani na kawai dai sai dai abu magana. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Nagode.